Madaukakin sarki ya sa aka ɗauran mumini. Farko wasu mala'iku wayanda suke masu tsananin kyarar ɗan adam, su biyu za su zo su tashi mutum a cikin kabarinsa, za su zaunar da shi. Abinda za su yi masa tambaya shine, man rabbuka? Idan mumini ne zai ce rabbi Allah, ubangiji na shine Allah. Ma dinuka? Menene addininka? Sai ce diniyal islam, addini na shine musulunci. Wa ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum? Me zaka ce game da mutumin nan da aka turo cikin ku? Sai ce huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai shi ma'aikin Allah ne, dan saƙon Allah ne. Daga nan sai wani mai shela daga sama ya shela cewa an sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya, ku buɗa masa, ku yalwata masa kabarinsa. Haka za a yalwata wa mutum kabarinsa, wato iya ganinsa. Sannan kuma daga nan a lokacin zai zamanto wani zai zo masa mai kyakkyawar fuska da kyawawan tufafi, yana ƙanshi, zai ce wane ne kai? Zai ce ni ne ayyukanka na gari. Daga nan a buɗe masa wato ainihin ƙofar gidan aljanna, ya dinga jin ƙanshin aljanna. Haka za a buɗe masa ƙofar aljanna ya dinga jiyo ƙanshinta. Za kuma a buɗe masa ƙofar wuta, za a ce masa wannan shine gurin zamanka, inda baka kyautata ba ka ba hanya wata daban. Saboda haka zai dinga jiyo ƙanshin aljanna har zuwa ranar tashin alƙiyama. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Kaga su idan mutum bai dace ba, haka za a dinga bujuro masa da wuta safiya da maraice, saboda bala'i da musiba. Wannan mumini kenan. Wanda yake fajiri ko kuma kafiri, kamar yadda hadisin ya nuna, shi kuma idan aka masa tambaya man rabbuka, zai ce hahin hahin la adri, kamar irin ihu da kwamrabto da mutum zai yi. Ma dinu? Hahin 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 la adri. Wa ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum? Bai ma san sunansa ba. Haka za a ga masa sunansa, zai ce na ji mutane suna faɗa. Sai a ce la daraita wala talauta, baka karanta ko baka sani ba. Ce a buɗe masa ƙofar wuta, haka zai dinga jin sumum da wato ainihin tiriri na wuta. Mutum zai zo masa mai mummunar fuska, mai mummunar tufafi, yana wari. Zai ce masa waye kai? Zai ce ni ne ayyukanka munana. To Allah ya tsare ni. To malam ya gina wannan littafin nasa akan wayannan tambayoyi da za a yi wa mutum a kabarinsa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya samu zamanto daga cikin wayanda ake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Malam yace bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai. Malam ya fara da bismillahir rahmanir rahim, ko mu ce ya fara da bismillah, domin akwai hadisi wanda ya zo ta hanyoyi da dama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar. Duk abin da ba a fara da sunan Allah ba, ba a fara ambatan sunan Allah ba, kawai aka fara, to wannan abin yana da yankakkiyar albarka. Akwai ruwaya ta ce bihamdillahi, akwai ruwaya ta ce bi dhikrillahi, ruwayat ne daban-daban. Wasu malaman sun da'afa wannan hadisin kai tsaye, amma akwai malaman da suka inganta shi, suke ganin za a iya wato ainihin tafiya a kansa cewa talaqqat ulama bil qabul, cewa hadisin ya inganta. Daga cikin su akwai irin su Imam Nawawi. Amma ala ayati hal, mu ƙyale ma akan wai ya inganta hadisin ko bai inganta ba. Dukkan wata wasiƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tura ga wasu sarakuna ko wasu daga cikin sahabbansa irin su Mu'az ibn Jabal, ai sai yayi bismillah ko? Sannan kuma dukkan surar da zaka karanta a cikin Alqur'ani sai ka fara da bismillah zaka fara. Kun ga wannan ya ishe mu hujja kenan ko akan ma mu tsaya muna rigima akan hadisin ya inganta ko kuma bai inganta ba. Bismillahir rahmani arrahim. Arrahman suna ne daga cikin sunayen Allah da suka keɓance Allah tabaraka wa ta'ala. Ba za a taɓa cewa wani arrahmanu ba sai Allah. Shine ma'abocin rahama wacce take mayalwaciya, an gane ko? Sannan kuma arrahim wato suna ne da yake wato rahama ce wacce take mai isuwa, mai saduwa.
Yusilu rahmatahu ila man yasha'u min ibadi. Allah yana iya sadar da rahamarsa ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Shi yasa ya ce yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha. Allah yana azabta wanda ya ga dama kuma yayi rahama ga wanda ya ga dama. Kenan Ar-Rahmanu ya fi faɗi akan Ar-Rahim. An gane ko? Kuma Ar-Rahmanu ya keɓance Allah, amma Ar-Rahim zaka iya jingina wa wani, za kuma ka iya jingina wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Ar-Rahman ala wazni fa'alan, wannan shine dhur rahmatil wasi'a, ma abocin rahama wacce take mai yalwaciya. An gane ko? Shi kuma wancan wato alwasila, yusilu rahmatahu ila man yasha'u min ibadihi. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, i'lam kai sani, i'lam kai sani. A nan gurin sai malam ya fara da wani abu da cewa kai sani. Kaga kamar malam yana so ya kwadaitar da kai ka je ka nemi ilimi, haka ne? Shi sa ya ce me? I'lam kai sani. Kuma wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara nuna masa yayi karatu, domin ta hanyar karatu ne mutum zai san me? Zai san ilimi. I'lam kai sani. Kuma shi wannan ilimi dole yana tafiya da me? Yana tafiya da aiki. Dukkan ilimin da za a ce gashi ana yin sa amma ba a aiki da shi, so kaga ya zama to me? Ya zama haba'an manthura. Ya zama haba'an manthura, ba shi da amfani. To mala ya ce i'lam kai sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, wato Allah ya kwararo maka rahamarsa. Annahu yajibu alaina, yanda sha'anin yake yana zama wajibi a kanmu, ta'allumu arba'i masaila, sanin ilimin mas'aloli guda huɗu. Sanin ilimin mas'aloli guda nawa? Guda huɗu. Al'ula, mas'ala ta farko, al'ilmu, shine me? Shine ilimi. Wannan wajibi ne mutum ya nemi ilimi. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi namiji da kuma wato ainihin musulma mace. Malam yake so ya maka ta'arifin ilimi, sai ya ce wa huwa ma'rifatullahi, shine wa? Shine sanin Allah. Shine mutum ya san Allah, ya san shari'o'in Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu yanda za a yi ka san Allah sai ta hanyar ilimi. Sai mutum yana ɗaukar littafi, yana zuwa makaranta, yana zuwa gurin malamai, yana koyan fa'ida ta ilimi a gurin malamai, daga nan zai san Allah. Shine wa huwa ma'rifatullahi, shine sanin Allah. Kaga a nan sai ce ma'rifatullahi, sanin Allah. Kaga al-ma'rifa a nan kenan da baka san shi ba, amma daga baya ka ilimi ka me? Ka san shi. Shi sa ba a cewa Allah arif, sai dai a ce masa me? Alim. Domin al'ilmu sifa ce wacce take kulliya da ta tattaro komai, amma al-ma'rifa sifa ce wacce take juz'iyya, ta tattaro wani abun amma ba ta tattaro wani abun ba. Shi sa ita wato al-ma'rifa shine inkishafun ba'da lubsin, abi ya yaye maka ka san shi da bayan baka san shi ba. Zaka ce arabtul mas'ala, na san wannan mas'ala, amma da ka santa, da baka santa ba. An fahimta ko? To shi isa wato alma'a, shi sa ya ce ma'rifatullahi, sanin Allah. Mutum ya san wa? Ya san Allah. Ka kenan da baka san shi ba, amma yanzu kana so ka me? Kana so ka san Allah. To sai malai ya ce ma'rifatullahi azza wa jalla bil qalbi, sanin Allah madaukakin sarki da zuciya. Ko ma'rifatun tastalzimu qabula ma shara'ahu wal id'an wal inqiyad lahu. Shine sanin da yake lazimtar da karɓar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta, da ƙasƙantar da kai, da jawuwa da bin umarni ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya me ya ce ai. Wa tahkimu shari'atihi allati ja'a biha rasuluhu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da kuma sanya shari'arsa a matsayin ita ce hukunci wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Wannan duk shine sanin Allah. Idan ko aka ɗauko maka hukunci aka ce ka yi, mutum ya ƙi yin hukunci da littafin Allah Kuma gashi yana da littafin Allah a gabansa. Wannan yana nuna maka bai san Allah ba, yana nuna maka menene shi, yana nuna maka jahili ne shi. Domin kalmar jahilci ba wai tana nuna mutum a'a ba shi da ilimi fitit ba. Ko da mutum yana da ilimi, ilimi mai yawa, to amma sai aka samu yana bauɗewa akan iliminsa, baya aiki da ilimin, wannan za a iya kiransa jahili, domin ya jahilci abin da ya koya. Lan yu'addu aliman man lam yakun bi ilmihi amilan. Ba za a taba cewa mutum masani ba matuƙar baya aiki da me? Da iliminsa. Matukar baya aiki da iliminsa. Shi yasa Imam Ahmad ibn Hanbal da Sufyan ibn Sa'id al-Thawri cikin su suke cewa, kowannen su yake cewa, ma alimtu ilman illa amiltu, ma alimtu sunnatan illa amiltu biha. Yace wallahi ban taba koyan wata sunna ba face na yi aiki da ita, inji Imam Ahmad ibn Hanbal. Yace babu wata sunna da na taba koya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face na yi me? Na yi aiki da ita. Hassan al-Basri yake cewa shi ilimi zai gayyaci aiki. Hatafa al-ilmu bil amal fa in ajaba wa illa irtahal. Wannan shine magana Hassan al-Basri. Yace ilimi zai yi kururuwa, zai yi shela, zai yi kira, ya ce ya kai aiki taho. Idan aikin nan ya amsa shikenan, idan aikin bai amsa ba kawai sai ilimi ya juya sai ya koma. Ina fata an gane. Kenan duk tarin karatun mutum idan baya aiki da iliminsa, za a ce mar malami? Ba za a ce mar malami ba. Wannan shine ka'ida. Wa huwa ma'rifatullahi, shine sanin Allah. Wannan shine ake kira al-ilmu. Wa ma'rifatu nabiyihi, da sanin wa? Da sanin annabinsa. Shine wa ma'rifatu nabiyihi, wato shine annabinsa, rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine annabinsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-ma'rifatu allati tastalzimu qabula ma jaa bihi min al-hadi ko huda wa dinil haqqi, ita ce sani wacce za ta lazimta karɓar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a da kuma addini na gaskiya, wa tasdiquhu fima akhbara, da kuma gaskata shi cikin abin da ya bayar da me? Ya bayar da labari. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, a ce wannan abin gaskiya ne, ko shakka babu a cikinsa ko babu kokonto. Wamtithalu amrihi fima amara, da kuma bin umarninsa cikin abin da ya umarni. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi abu kaza, take a same ka kana da sauri wajen bin umarninsa, wajen kaga ka aikata irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ko kuma yayi. Shi sa Abdullahi dan Umar, wato ɗaya na daga ɗaya daga cikin masu bibiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda tarihi yake nunawa cewa baya ƙetare wata sunna da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akanta, ko ya ƙetare ko ya ƙara baya yi. Abdullahi dan Umar shine dan gidan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Washtinabu ma naha anhu wa zajara, kuma mutum ya nisanci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani kuma ya tsoratar ya tsawatar, mutum ya nisanci shi. Idan har mutum zai zauna a haka a rayuwarsa, wallahi zai samu nutsuwa, kuma zai samu kwanciyar hankali, zai samu abin da yake so a rayuwarsa. Wa tahkimu shari'atahu wa rida bi hukmihi, kuma ka ce shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shari'ar Allah wadda ya turo annabinsa da ita, ita ce daidai, ita ce za a sa hukunci. Yau idan ana musu, za a koma zuwa littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar muku wato wasu al'amura guda biyu wanda ni gani na tafi, amma na bar muku wayannan abubuwan guda biyu, shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har mutum ya ce yana musu da wani ko ana musu na addini, to sai a koma abin da Allah ya ce. Idan ba a samu ba, sai a koma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Kaga imanin su ba zai taba tabbata ba, za su taba yin imani ba. Har rantsuwa yi da Ubangiji, ya ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, har sai sun sanya ka hukunci cikin abin da suke jayayya a tsakaninsu, suke musu.
Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. A cikin zukatansu ba su taɓa samun wani kunci ko wani kokonto.